Duniya tumbin giwa.
Duniya, duniya tumbin giwa. Duniya tumbin giwa, tashi kullum tasha ta Nagarta don shirin da yana faɗakar.
A cikin shirin namu na yau, al'umma mabiya addinin Kirista na faɗin duniya suna ci gaba da gudanar da bikin Kirsimeti a wannan rana.
Rana ce da ake tuni da haihuwarsa a lokacin da aka haife shi a wancan zamani.
Sai mai fatan a yi shagulgulan Kirsimetin lafiya a kuma gama lafiya. Sai dai waɗansu da suka sauki masu haya a gidan nasu babu alamun za a kwashe lafiya, don kuwa masu hayan ne suka yi awon gaba da 'ya'yansu. Za kuma ku ji shirin na Duniya Tumbin Giwa ya leƙa wajen ɗaurin aure.
Ina godiya ga Allah da ya nuna min wannan rana da na daɗe ina sa ido a kan ga Allah ya nuna min wannan rana.
Ya Allah ya ba su zaman lafiya.
Waɗannan da ma wasu rahotannin za ku saurara a cikin shirin Duniya Tumbin Giwa na wannan rana. Da naku Aminu Umar ya sayi zan jagoranta insha Allah, ai sauraro lafiya.
Duniya tumbin giwa. Duniya tumbin giwa, tashi kullum tasha ta Nagarta don shirin da yana faɗakar.
Madalla, masauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Duniya Tumbin Giwa. Shirin da kan kawo muku labaran ban ta'ajibi, ban tausayi da ma al'amuran rayuwa irin na yau da kullum. Shirin kan leƙa lunguna da saƙuna don kalato irin wainar da ake toyawa. Domin kawowa gare ku masu sauraro har da ba da damar tallata haja don mai tallan akan ce shi ke da riba. Wannan yasa da farkon fari shirin zai fara ne da ɗaukar wannan saƙo.
Ya kasuwa.
Ya kasuwa.
Ga wata sabuwar garaɓasa ga al'ummar birni da karkara. Ina masu sha'awar siya wa 'ya'yansu kayan sawa masu inganci da nagarta? Ku garzaya zuwa shagon sai da kaya na Zainab Tarau Stores domin a wannan karan na bukukuwan ƙarshen shekara da suka hada da bikin Kirsimeti da kuma na sabuwar shekara. Zainab Tarau Stores ta sake yi muku rangwame na bonanza da kuma garaɓasan kayayyaki cikin rahusa. Zainab Tarau Stores ta shahara wajen sai da kayan yara tun daga matakin jarirai har zuwa na shekaru 16 cikin farashi mai sauƙi da rahusa. Har ila yau, shagon Zainab Tarau Stores sun shahara a ɓangaren sai da kayan sawa na mata da suka haɗar da takalma, zobuna, sarƙar wuya, haɗe da awarwaro na hannu da dai sauran kayan mata na ado masu inganci. Don samun kayan cikin sauƙi da ƙarko da inganci, sai ku garzaya shagon na Zainab Tarau Stores da ke lamba 8, rukunin shagunan zamani wanda aka yi wa lakabi da 54 Complex da ke kan titin Race Course daura da Murtala Square, Kaduna. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe su akan waɗannan lambobi kamar haka: 08025656667 ko kuma 08180655023. Kar ku manta da sunan shagon Zainab Tarau Stores Kaduna.
Ya kasuwa.
Ya kasuwa.
To madalla, duba da a yanzu haka ana ci gaba da bukukuwan Kirsimeti a dukkanin faɗin duniya, ya sanya shirin Duniya Tumbin Giwa ya ji ta bakin ɗaya daga cikin manyan malamai mabiya addinin Kirista da ya kawo ziyara wannan kafa ta Nagarta Rediyo game da shin wai ko menene bikin Kirsimeti, ya kuma ya kamata dukkanin Kirista na gari ya kasance, da ma yadda ya kamata a yi bikin.
Sunana Pastor Engineer Sam Nyamdi. Muhimmancin wannan rana ga Krista shine ita shi shugaban Krista, wato Isa Almasihu, rana ce da ake tuni da haihuwarsa a lokacin da aka haife shi a wancan zamani. To kuma muhimmancinsa ga Krista shine wato zuwarsa ya kawo mana ceto da yanci daga zunubi, rayuwa na zunubi, rayuwa na nesa da Allah. To sai ya dawo da mu kurkusa da Allah. Kaji shi yasa ya ba mu bege na samun ceto da kuma shigan aljanna. Wannan ranan ce ta ba mu yanci na samun ceto. Kaji yadda take.
To ya batun maganar zumunci, ko ya kamata a yi murna da farin cikin a ranar?
Haka ne, murna da farin ciki kuma a yi shi cikin salama, domin shi Isa Almasihu shi ne tsarkin salama, wato tsarkin Isra'ila amma kuma tsarkin salama. Saboda haka lokacin da aka haife shi duniya bata san salama irin ta Allah ba.
Sai dai ana rayuwa ne irin na yake-yake da zaman rashin zaman lafiya. To kaji da ya zo sai ya sulhunta mutum da Allah ma. Domin da can mutum da ya faɗi ya yi zunubi sai ya yi nesa da Allah. To shi ne ya kawo sulhu tsakanin mutum da Allah. Kaji yadda kuwa kuma ya kamata muhimmancin rayuwar Krista a gan shi a cikin al'umma, a cikin rayuwarsa ya zama da makwabtansa yana zaman lafiya. Kuma idan akwai Ko da ba addininsu ɗaya ba, gashi kai musulmi ne, ni kuma Krista.
Ko da ba addininsu ɗaya ba.
To Allah ya sada mu a cikin zumunci na mu dukan mu halittunsa ne. Kuma kowace hanya ka bi za ka samu ka je wurin Allah in ka ɗauke shi cikin gaskiya.
To fatan za a ji a kuma ɗauki zumuncin a tsakanin juna a ci gaba da bukukuwan da ma shagulgulan lafiya. Kuma har wa yau dai a batu na shagulgulan, musamman dai batun maganar aure, shi wakilin shirin Musa Ɗandoka Gubuci ya leƙa ne inda aka ɗaura wani aure, ya kuma kalato mana yadda ɗaurin auren ya gudana.
Ranar Asabar da ta gabata ɗin nan, shirin Duniya Tumbin Giwa ya ziyarci wajen ɗaura auren ɗan mai anguwa Umaru da ke Fadamar Mai Hanwa ta ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria, inda jama'a suka nuna jin daɗinsu da godiya da farin ciki yadda aka ɗaura auren. Ɗaura auren an yi shi ne yadda addinin Musulunci ya gindaya, inda sadakin ɗaura auren 150,000. Da farko dai na fara jin ta bakin ango yadda ya nuna godiyar shi da jin daɗi da Allah ya kawo mu ranar da aka ɗaura masa aure.
Hayuna, Fadama Mai Hanwa.
To gashi an ɗaura maka aure.
Ina godiya ga Allah da ya nuna min wannan rana da na daɗe ina sa ido a kan ga Allah ya nuna min wannan rana. Ina godiya da hakan. Wanda suka zo, Allah ya sa su koma gida lafiya. Allah ya sa alkhairi ne a cikin wannan abun. Alkhairin da ke ciki Allah ka sada mu da shi. Sharrin da ke ciki da fitintunu Allah ka nesanta mu da shi. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Daga bisani na tuntuɓi iyayen ango mata da maza da yayyen ango har da ma kakannin ango.
Ni ne mai anguwa Umaru Fada Mai Hanwa. Ni ne kakan ango kuma uban amarya. Ina mun fatan wanda duk Allah kawo gidan Allah sa kowa kuma gidan lafiya. Mun gode, mun gode. Yara kuma Allah ka shirya mana su. Allah sa gara da kai.
Muhammadu Rabiu Hassan, Arewacin Bomo. Allah ya tabbatar da wannan aure da aka shirya, Allah sa ya zama alkhairi. Allah sa kowa je gidan shi lafiya. Allah ya shirya tsakanin su. Tuna Allah kwamanta da na gaba da Allah ka yaye mana.
Menene sunan?
Sahura.
Sahura, gashi Allah ya kama ranar da aka ɗaura aure na ita 'yar taki.
Zainab. Ina farin cikin wannan ɗaura auren nan da aka yi. Wannan auren nan da aka yi, Allah ya daidaita su, Allah ba su zaman lafiya.
Amin.
Allah kuma ƙara mana lafiya. Wanda ya zo, Allah kai shi gida lafiya.
Raliya, Fadama Mai Hanwa, uwar gidan Umar Nasarawa. Ina fatan Allah ya zaunar da su lafiya.
Amin.
Alherin da ke cikin shi, Allah ka sada mu da shi.
Amin.
Sharrin da ke cikin shi, Allah kaɗe mana.
Amin.
Wanda suka zo wannan biki, Allah Ubangiji ya koma da kowa gida lafiya.
Suna na Zaituna. Muna murna, muna farin ciki. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri, Allah ya zaunar da su lafiya.
Ina tare da mahaifiyar ita wannan amarya.
Ina roƙon Allah, Allah ya daidaita su, Allah ba su zaman lafiya.
Sunana Hadiza Gambo. Ina farin ciki da wannan biki da aka yi, Allah ya shirya sanya albarka a tsakaninsu.
Sunana Hajiya Murja. Allah ya sanya alheri. Allah ya ba da zaman lafiya.
Sunana Hafiza Muhammad, Fadaman Mai Hanwa. Wannan biki da Allah ya kawo mu, Allah ya sa a tashi lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya.
Haka ma yayyen ango da ƙannan ango duk sun tofa albarkacin bakinsu.
Ibrahim Umar. To alhamdulillahi, muna godiya ga duk wanda Allah ya bashi iko ya zo wannan tamun farin ciki na wannan biki na ɗanmu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, da ƙanuwarmu da kuma da aka ɗora mata aure ita ma yau. Allah ya sa alheri. Wanda suka zo kuma Ubangiji Allah mai da su gida musu lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Sunana Ayuba Muhammad Inuwa. Ina ɗaya daga cikin abokanan ango wanda aka ɗaura masa aure yau, da kuma wani ƙanwarmu da Allah ita ma ya sa aka haɗa gaba ɗaya aka ɗaura masa aure yau. Muna roƙon kuma Allah mai da kowa gida lafiya, yanda kowa ya zo lafiya Allah mai da shi lafiya. Kuma mun gode sosai da gaske.
Musa Ɗandoka Gubuci, Duniya Tumbin Giwa.
Na garin Gubuci, sai mu fatan Allah Ubangiji ya kawo Ɗaki ya sanya kuma a yi alfahari da wannan aure kamar yadda al'ummar garin Dabai suke alfahari da al'ummar su, wanda haka ne ma ya sanya har aka yi bikin karramawa na wata ƙungiya ta ci gaban garin Dabai ɗin.
A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne ƙungiyar Dabai Progressive and Patriotic Union ta yi bikin cikar shekara 30 da kafuwa. Taron, wanda ya gudana a ɗakin taro na makarantar kimiyya da sufuri ta NTITT da ke Zaria, tare da baiwa sabbin shugabannin ƙungiyar ragamar jagoranci tare da karrama wasu al'umma da suka ba da gudunmawa a wannan ƙungiyar. Malam Bashir Sani Dabai, tsohon shugaban ƙungiyar, ya yi jawabi kamar haka.
Muna ma kowa barka da zuwa wannan muhimmin taro da muka tara domin murnan cika shekara 30 da kafa wannan ƙungiya tamu mai albarka, wadda muka sa ma suna DAF, wato Dabai Patriotic and Progressive Union, ma'ana ƙungiyar kishi da son ci gaban garin Dabai da kewaye. Kamar yadda mutane suka gani a takardar gayyata, wannan shine makasudin wannan taro.
A yayin taron, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bakori da Ɗanja, Honorable Abdullahi Balarabe, ya nuna farin cikinsa a gurin wannan taro.
Alhamdulillah, kamar yadda shugabanta na farko ya faɗa, ni ma yau ina cike da farin ciki. Abubuwan da mu muka sami dama can baya muka kasa haɗa kan mutane aka yi, shi suka yi, kuma muna murna, muna farin ciki.
Sarkin Kudin Katsina kuma hakimin Ɗanja, MT Bature, ya yi addu'a ga tsofaffin shugabannin ƙungiyar, haɗi kuma da sababbin shugabannin ƙungiyar.
Shugabannin wannan ƙungiya waɗanda suke barin gado, ina muku kyakkyawar fata, Allah ya sa kun gama lafiya, kuma Allah ya sa abinda za ku yi gaba Allah ya tabbatar da alheri game da shi.
Tsohon shugaban ƙungiyar, Malam Bashir Sani Dabai, ya hannantawa sabon shugaban ƙungiyar, Malam Umar Musa Dabai, kundin tsarin mulkin wannan ƙungiya.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ina mika ragamar gudanar da wannan ƙungiya tamu mai albarka ga sabon shugaba Alhaji Umar Musa. Ina musu addu'a Allah ya taya su riko, Allah ya sa su yi abubuwan da za su ninninka abubuwan da muka yi.
Zaɓe ni shugaban wannan ƙungiya ba dan na fi kowa cancanta ba, sai kasancewa dole kasance a kowane lokaci akwai shugaba. Dan ina tare da waɗanda muke aiki tare, zan iya cewa ba sai na ishi wannan shugabancin ba, amma kasancewar na san kowane lokaci da wanda suke riƙe da mukami da wanda suke ba su da riƙe mukami a wannan ƙungiyar suna ba da gudunmawarsu bakin rai bakin fama. Saboda haka shugabancin da za mu yi, insha Allah za mu yi shi ne tare da waɗanda muka kafa wannan ƙungiyar tare da su, tare da wanda suka shigo wannan ƙungiyar har zuwa yau. San cewa muna samun gudunmawa ƙwarai da gaske daga mai girma Sarkin Kudin Katsina. Za mu ci gaba da zuwa har yanzu, ranka daɗe, da lokacin da buƙata hakan ta taso. Ayyukan alheri suka kawo mu.
Profesa Ahmad Bello Dogarawa ya yi nashi jawabin kamar haka.
Wanda duk yake kishin garinsu, to ya kamata ya zama mai bin doka da oda da kiyaye ka'idojin zaman lafiya da tabbatar da adalci da kuma nisantar abubuwan da ke haddasa fitina da jawo rashin zaman lafiya a gari ko kuma abin da ke lalata tarbiyyar jama'a. Kuma Allah ya taimaki jama'ar Dabai.
Bayan nan kuma ƙungiyar ta karrama wasu daga cikin mutane da suka ba da gudunmawa gare ta, waɗanda duk sun riga mu gidan gaskiya, kamar irin su Malam Usman Mai Gwanjo da Malam Saminu Idris da magajin Dabai Alhaji Abdullahi Yusuf, sai Alhaji Abbas Aliyu, sai magajin Dabai Alhaji Ahmad Muhammad. A ƙarshe taron ya samu halartar shugaban ƙaramar hukumar Danja Alhaji Raba Tambaya da kuma mataimakinsa da Sarkin Kudin Katsina, hakimin Danja da sauran malamai da al'umma baki ɗaya. Sani Shehu Malikanci, Duniya Tumbin Giwa.
Sani, ai abin alkhairi mutum yake a jinjina, a yaba, har ma a karrama shi, musamman dai mutum ya zama to mai taimakawa 'yan uwansa, kamar da yadda bawan Allah nan Malam Usman Shu'aib na garin Fambeguwa ya ce ya daura ɗamarar taimakawa dukkanin waɗanda suke da larura suka zo a gare shi, muddin dai bata fi ƙarfinsa ba. A ci gaban zantawar tamu da muke da shi.
Sunana Malam Usman Shu'aibu, mai ba da magani da yardar Allah, wanda ke zaune a garin Fambeguwa, ƙarshen makaranta da ‘yan Rufa'i ya gina, gida na farko daga titi kan hanyar Kaduna zuwa Zaria, insha Allahu.
Gashi Allah ya sa ka sake dawowa. Akwai ƙarin bayani ne da za a yi wa masu sauraro, musamman waɗanda suke da buƙatar wato taimakon malam na maganar matsalolin da suke da su?
E, zahiri akwai wani ƙarin bayani da zan yi.
Dalili kuma ƙarin bayanin da zan yi wanda insha Allahu mutum ba sai yana kusa da ni ba. Iyaka ko da kana wani guri za ka kira ni ta waya, "Malam, ina da matsala kaza." To idan ka kira ni ta waya ka ce ga matsalolinka, to ni kuma zan bincika. Idan matsalar ka wadda zan maka aiki ce, to zan yi maka. Idan wadda ba zan iya ba ne kuma zan gaya maka, to wannan matsala ba zan iya ba. To amma insha Allahu in dai matsala ce wadda ta shafi ɗan adam, da yardar Allah, to ko baka kusa ne zan yi addu'a. In Allah ya yarda, to Allah zai kawo maka waraka akan wannan matsala. Iyaka abin da nake so dai, idan muka yi magana da kai, ka yi tawakkali ga Allah cewa matsalarka in dai har ka zo wajena, to ka yi tawakkali ga Allah, matsalarka insha Allahu Allah ya kauda ta.
To algafata, matsalolin da suka shafi kamar yadda kace larurruka, har da abin da ya shafi ɓangaren jinnu, duk kukan ba da tallafi?
E, zahiri, wato ka san yanzu matsaloli a yanzu cikin kashi 100 na matsalolin na ɗan adam, to kashi 99 da rabi da kwata da rabin kwata duk na iskokai ne. Saboda a yanzu mutane sun samu wani ci gaba. A sihiri ma da kake ganin ana yi yanzu, an bar wai a je a yi binne binne a yi wani abu nan ba gaskiya yanzu ba. Iskokai ne da an ce kai je ka yi abu kaza, to zai je ya yi. Shi yasa kake ganin mutane yanzu shaf shaf da an so a tura mutum iska za a tura mashi. Shi yasa mutane yanzu kake ganin wani a kwance, wani ga yanan kafafu ke ciwo a ce sanyi ne, wani ga yanan kwance baya na ciwo, wani kafafu su riƙe. To duk yawanci matsaloli ne na iskokai zahiri.
Malam, kenan kukan ba da taimako game da irin wannan matsala ta isko?
Ai game da irin wannan matsalar kusan ya fi komai sauƙi a gare ni da yardar Allah.
Ka ce ko da ba a zo ba, ko ta waya za a iya?
Ai ko da mutum bai zo ba, zan kira iskan da ke mai abu. Allah ya bani cikin bacci, Allah ya bani ilhama, ya taimake ni, ya ce ga yanan ka taimaki al'umma. Idan na yi addu'a, iskan da ke yi wa mutum matsala zai zo, ni kuma zan tambaye shi ya akai. Wani ya ce min kan hanya ya haɗu da shi, wani ya ce min tura shi akai. To idan na yi mai magana na ce to ka bari, meye zan baka abin sadaka, ka yi haƙuri, zai ce to shi in sallame shi. Wani kuma ya ce ba na bashi wani abu ba.
Sai ya fita.
Sai ya fita ya bari ba tare da sai na kamo shi na yi magana da shi ba.
To algafata, Ko da irin ciwon da za a ce an kasa gane kan shi, sai an kwantar, sai an tayar, an yi magani, an yi magani wajen waɗansu masu maganin, shin har irin wannan kukan taimaka?
a jikin mutum. E, zahiri, wato irin wannan da yardar Allah, mutum in dai har gashi kwance, sai an kwantar da shi, sai an tayar da shi. Wato yawanci masu magani da suke ba da magani ba wai baya yi ba ne, yana yi. Yawanci idan aka ɗauki mutum aka tafi wajen magani, iskan da ke mai matsala da shi ake tafiya. Sadda za a je wajen mai magani, in wanda za a yi sati ne, to zai laɓe a waje. Da an shiga da mutum cikin mai magani, za ka ga ana bashi magani kamar ya samu lafiya. To sadda za a ɗauko shi a tafo, za a tafi gida da magungunan da aka kullo, in ya je ya sha, to a nan shi kuma iskan dama an sa shi, to sai ya ma maganin fitsari. Da an koma gida, to da an sha wannan magani sai cuta ta dawo ta ma fita da. To wannan yawanci iskokai ne. To ni kuma inda Allah ya taimake ni, shi mai abun kamar iskan da ke yin matsalar, ba zan baka magani ba sai na kira shi na ce ka bar abin da aka saka kake yi, ko kuma abin da kake yi wanda kana cutar da ɗan adam, ka bar wannan abu. To idan ya ce ya bari, to in magani zan baka sai in baka. In kuma wanda ya ka sha magani ba ne, kana daga nesa ne, to in Allah da sai dai ka ji duk wasu matsaloli da kake ji Allah ya warkar da kai da yardar Allah.
Akwai lambar wayan za a ba wa mutane domin cikakken bayanin, mun san sai an ji daga gare ka.
Eh, zahiri akwai lambar waya. Lambar waya ita ce ina da guda biyu, saboda a wancan shiri da muka yi na ba da guda ɗaya, to amma a wannan guda biyu zan ba da. Yawa, akwai 080 7169 7535, 080 7169 7535. Yawa, sai ɗaya lambar 070 MTN ne, 36 71 9704. Eh, inda za a same ni a Fambeguwa. Fambeguwa, ƙarshen makaranta wadda El-Rufa'i ya gina, ƙarshen katangarta akwai hanya na nan ta yi arewa. To wannan hanyar gida da za a tadda na farko ginin siminti, insha Allahu nan ne gidan.
To sai mai fatan Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da ma zama lafiya, don kuwa zama lafiyar akan ce ya fi zama ɗan sarki. Sai dai shi zama lafiyar fa baya samuwa sai an yi adalci a cikin al'umma. Wannan ne ya sanya ɗaya daga cikin iyaye na al'umma, Alhaji Ashiru Mai Kada, shugaba kuma na masu maganin gargajiya, ya janyo hankalin hukuma bisa ga adalci da ma sauƙaƙawa game da tsanani na rayuwa domin samun zama lafiya a ƙasa, musamman da yankin arewa, da dawowar tattalin arzikin ƙasa.
Wannan abu alal haƙiƙa yana da kyau.
Gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da na ƙanƙanan hukumomi, musamman 'yan majalisu. 'Yan majalisu gaba ɗaya, tun daga Senate zuwa na abin nan na tarayya zuwa suna na jihohi har na local government. Matakin ƙarshe kenan, lalle a yi zama a kan abubuwan da ke faruwa Najeriya. Abin da ke faruwa Najeriya fa yana karewa akan mu ne musulmi. Muna takama muna da mata huɗu, mata ‘ya'ya 20, 30, 40. Wasu suna da ‘ya'ya ɗaya ɗaya ko biyu ko uku uku. To wannan fa yawan namu shine ake ragewa, kar ba su ɗauka wa'annan mutanen fa yanda ake kashe mu fa sai mun koma ba mu kai yawan su ba. Kuma a tuna wannan abin ba inda zai faru kuskuren nan ko wani abu sai arewacin Najeriya, kuma kan musulmi babu inda zai faru. To kira ga gwamnatin tarayya, kira ga gwamnatocin jihohi zuwa kankanin hukumomi, kira ga uwaye ma wanda su suke da fawa da dokoki da ƙarfi irin 'yan majalisu na Najeriya gaba ɗaya. To lalle wannan abu a duba, a duba, a tsaya, a zauna, wannan abu kar ya sake faruwa zuwa gaba.
To a ɗan kwanan nan ne kusa aka fara ɗan wasu samun maganganu kan magana abin da shafi harka na tattalin arzikin ƙasa, musamman abin da shafi a man fetur. Duk da an cire tallafi, kuma sai ga ana cewa ana tunanin man fetur zai koma zai ƙaru kan farashin da aka san shi a da. A matsayin ka na Najeriya, ka duba wannan abu.
To wannan abu yanda na dube shi, ukuba ce mutane na ciki kuma ake so a ƙara musu. To babu abin da za mu ci mu talakawa, wannan al'amari dai daga Allah yake. Duk abin da muka gani, abin da ya same mu, to sai mu rungume shi mu dan ba mu da abin yi. Amma alal haƙiƙa mai yanzu yau ko da an dawo da mai ₦50 ya ma ɗan Najeriya tsada, bare a ce an kai mai ₦700 da wani abu. Eh? Najeriya, musamman muna arewacin Najeriya, yau mutum sai wata ɗaya bai kulla ₦1,000 ba. Tafiya yau in ubanka ya mutu ko uwarka, ka je ka gan shi nan da Sokoto, in kana Zaria, in kana Zaria nan da Jos ko Adamawa ko menene, ko mutuwa uwarka ta yi baka isa ka je ba don baka da kuɗin mota zuwa bare dawowa. Dalilin kuma ƙarin kuɗin mai, komai ya tsada. To ya za mu iya da kanmu? To ni shawarar da nake ba gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihohi zuwa na kankanan hukumomi, musamman 'yan majalisa.
Alhaji Ashiru Mai Kada kenan azantawar su da ɗan mutan Fagaci Mika'ilu. Lalle kama idan kunne ya jin gangar jiki ana fatan ta tsira. Gani ga wani kuma akan ce ya ishi wani tsoron Allah. Kamar da yadda waɗansu bayan Allah a iya cewa sun ga aya na amincewa da waɗansu 'yan haya da suka sauka. Sai gashi 'yan hayar su suka sace 'ya'yansu.
Wasu mata sun samu kansu cikin damuwa bayan sabbin 'yan hayar gidansu suka tsere da 'ya'yansu huɗu kwana 3 da kama haya a gidan da suke a Umuahia, fadar jihar Abia. 'Yan hayar da aka sace wa 'ya'yan, Ngozi Kingsley da Madan Ifeanyi Oduma, 'yar uwar Ngozi Kingsley da Blessing Peter Obasi daga gidan Nuke da ke Enugu, Ngozi Edda a jihar Ebonyi, dukansu suna kasuwanci ne a Umuahia, sun bayyana cewa sabbin 'yan hayar mata su biyu waɗanda ba su riƙe cikakken sunansu ba sun tsere a gidan da suke haya ne a ranar Alhamis 15 ga watan Disamban nan a ɗakin da suka karɓa haya da 'yar katifarsu da ƙaramin abin girki na gas da kuma babbar jakar Ghana Must Go guda ɗaya. Sun ce cikin sakin fuska, farin ciki da walwala suka ja kowa a jiki, musamman yaran gidan, inda suke ba su abubuwan kwalam da makulashe har da abinci, wanda hakan ya sa kowa ya saki jiki da su, har yaran suke shiga ɗakin matan suna wasa a cikin kwana 2 da tarewarsu. A rana ta uku sai baƙin matan suka sammaci iyayen yaran, inda ɗaya daga cikin baƙin matan ɗauke da babbar jaka cike da kaya ta ce za ta je unguwan wuri gurin 'yar uwarta kai kayan, ta kuma fita a idon ɗaya daga cikin iyayen yaran mai suna Oduma, yayin da ɗaya abokiyar hayarta ke zaune da sauran 'yan gidan suna ta wasan su. Bayan ta tafi sai ɗaya baƙuwar 'yar hayar ta ce bari ta je da sauran yaran su sayo biskit a shago, sai suka fita. Fitar da ba su dawo ba har dare. Hakan ya sa aka shiga neman su, da lamarin ya cutura aka je babban ofishin 'yan sanda aka sanar da su da kuma neman ɗauki. Kakakin 'yan sandan jihar Maureen Chinaka, wanda ta tabbatar da lamarin, ta ce yanzu haka sun kama wasu da suke da alaƙa da sabbin 'yan hayar.
Kuma an fara bincike don gano inda yaran suke. Abba Umar Muhammad, Duniya Tumbin Giwa.
Abba, fatanmu Allah ya bayyana su ya kuma magance mana wannan matsala, su kuma da suka aikata wannan zamba cikin aminci, Allah ya tona asirinsu. Kuma kamun karkare shirin, muna tare da maziyarta waɗanda shugabanni ne na ƙungiyar masu sauraron shirye-shiryen kafafen yada labarai, wanda daga ciki da wannan kafa ta Nagarta Rediyo, wato shirin nan na Duniya Tumbin Giwa. Da cikin wannan ziyara ta ta'aziyya suka bayyana makasudin kafa wannan ƙungiya da ma aikinta.
Sunana Jamila Muhammad, wanda na jagoranci tawagar Jakuwat, ƙungiyar masu sauraron program na gidan rediyo Nagarta da FRCN da Alheri Rediyo. Duka dai a dunkule. Makasudin wannan tafiya namu shine mun zo ne domin mu kawo ziyarar ta'aziyya ga dan uwa ma'aikacin wannan gidan rediyo, wato Siraji Ahmad Ruhogi, na rasuwa dan uwan shi da kuma kanin shi da Allah ya musu rasuwa. Bayan haka sannan mu kawo ziyarar gaisuwa ga shugabannin gidan rediyon, musamman masu gabatar da shirin Duniya Tumbin Giwa.
Sunana Mustapha Ɗayyabu, ina ɗaya daga cikin jagorori na wannan ƙungiya mai albarka, wato JAK. An samo sunan Jakuwar ne daga haɗakar shirye-shirye na gidajen rediyoyi waɗanda na faɗa a baya.
Kamar wanne da wanne shirye-shirye?
A Nagarta Rediyo akwai Duniya Tumbin Giwa.
Mu fara da ja ɗin, kalmar jawa na shiri ne.
Jakar Magori na FRCN, sai kuma Allah Ɗaya Gari Bamban na KSMC.
A ɗin.
Yawwa, sai Ƙwaryar Ƙira Na KSMC, sai kuma Duniya Tumbin Giwa shine ƙarshe na Nagarta Rediyo.
Kaɗin kenan.
To yadda aka yi aka samu wannan suna kenan. Ribanban na DITB Alheri Rediyo.
Ta wannan hanya aka haɗa waɗannan sunayen shirye-shirye.
To zama aka yi, aka yi ta takaddama har Allah ya sa aka samu waɗannan sunaye, saboda ana so a haɗa gidajen rediyoyin don a tafi bai ɗaya. To na har kullum ina addu'a Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan ƙungiya, ya kuma albarkaci waɗannan gidajen rediyo, ya kuma ba su ikon ci gaba da abubuwan da suke kawowa a ƙarƙashin waɗannan shirye-shirye.
Sunana Jafar Abdulkadir, ni memba ne a wannan ƙungiya mai tarin albarka, wato Jackward.
Ita ce manufar wannan?
To manufan wannan ƙungiya shine wato sauraron shirye-shirye kamar yadda sakataren wannan ƙungiya ya bayani a shirye-shiryen da waɗannan gidajen rediyo guda huɗu suke yi ma, kuma al'umma suna amfana da waɗannan shirye-shirye.
Ina wani Halilu Madaki.
Matsayinka?
A matsayina na shugaba na wannan ƙungiya ta Jakuwa. Farin ciki da na yi a wannan bayan Allah suka iya takaki daga gari daban-daban, daga jiha daban-daban, da Allah ya kawo su suka mana tazayya a dan uwanmu ma'aikacin gidan rayuwar Nagarta. To ina fatan ina masa addu'a yadda Allah ya kawo su suka yi wannan aiki ta jihad, don duk yayin da zaka je wannan ziyara Allah ya ce ya rubuta maka lada, haka zaka koma ya rubuta maka lada. To wannan bayan Allah ina jinjina musu.
Sunana Usman Muhammad Suleiman, wanda aka fi sani da Bini Suleiman. Matsayina ni ne acting sakatare na wannan ƙungiya a yanzu.
To a shin kai me zaka ce a wannan rana?
To alhamdulillah, kamar yadda muka sani nan da muka taru, shugabanni sun bayani, mun zo ne ta'aziyya akan rashi da aka yi mana. To abin da ya kawo wannan gida kenan. Na addu'a kuma Allah ya gafarta mishi, sauran kuma matan shi Allah ya fitar da ita cikin aminci.
Ba sauraro, duka duka nan shirin Duniya Tumbin Giwa na wannan rana ya kawo ƙarshe. A madadin da suka tallafa shirin ya zo gare ku cikin nasara, shugaban shirin Musa Aliyu Gombe, wanda ya tace rahotannin da kuka saurara Sani Shehu Malikanci, ni da na shirya na gabatar Aminu Umar ya sayyadi nake cewa bisalam.
Duniya tumbin giwa, tashi kullum ta sha ta nagarta, don shirin da yana faɗaka.